Wannan yanzu.
Wannan shine wakili, shine shugaban masu bautan dodonni na wannan area, shugaban matsafa.
Kuma basarake ne.
Basarake, ya karɓi addinin Musulunci da shi da matan shi guda biyu. Wannan shi ma mene ne wannan? Shi ma wannan jauro ne.
Ga jauro can, wancan.
Okay.
Wannan jauro ne.
Wannan shi ma jauro ne.
Yana da garinsa, shi ma ga garinsa.
Yau ya musulunta wannan.
Wancan ma yana da jauro. A shi ba jauro ba. Ga jauro can.
Ga ɗaya jauro. Wannan shi ma jauro ne.
Wannan jauro ne. Wancan ma jauro ne.
Ga wakilin gari sun musulunta tare da mutanen shi. At least yau da safen nan mutane 45 suka karɓi addinin Musulunci a yau da safen nan, maza da mata. Wayannan bayan gaba ɗaya matansu ne, gaba ɗayansu sun karɓi Musulunci yau da safen da aka ba su kalmar shahada. So alhamdulillah, yan uwa, wayannan mutane. Sannan jiya mutane 40 da nawa jiya da yamma? Eh, oke, jiya mutane 32. So duba da namban su muke amfani da wannan dama. Wayannan bayan Allah, muna so ƴan uwa musulmai wanda suka saba taimaka mana, muna so a taimaka a gina wa bayan Allah nan masallaci fi sabilillahi, dan garin masallaci, sannan a ɗauki nauyin malami, if possible malamai biyu, ta mace ɗaya, namiji ɗaya, saboda matan nan gaba ɗaya musulunta suka yi. Nan garin bautan dodo suke yi, addinin tsafi. A samu mace a samu mace wacce za ta na koya musu wankan janaba, tana koya musu addini, da namiji wanda zai na koya musu addini.
In ya ƙara ne zai
So yanzu wakili, da kai da mutanen ka kun musulunta, kun karɓi addinin Musulunci yau da safe. Kai ku bar wani mai ku bari. Saboda haka yanzu wakili, me za ka ce a game da musulunta da kuka kai da mutanen ka?
To, ni dai abin da zan ce dai babu na zan faɗa, ni dai godiya na nake shi. Yadda Allah ya kawo ku yau lafiya, mu dai mun gode wa Allah. Ai abincin gaban nan Allah ya tabbatar abin ya zama na heri duka, ni da mutane na duka mun gode. Yau kuma Allah da ya kawo ku, Allah ya maida ku kowa ya je gidan shi lafiya. Allah kuma mu kuma mu lage lafiya. Allah ya nuna mana abin da za mu yi shi, mu yi adalci, abin da zai sa sai ne abin duka mu da yara mu. Mu Allah kuma ya ba mu iko ƙarfi yi abin da muka nemo, Allah kuma ya ba mu.
So Allah ya saka da alkhairi. Amin. Akwai abin da aka ce ne?
To alhamdulillah, ba abun da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara haskaka Musulunci a wannan yankin namu. Jiya mutum 32, kuma abun farin ciki a jiya ɗin ma akwai sarkin garin ya musulunta. Yau ma alhamdulillah an samu mutum 45, an samu sarkin garin ya musulunta, kuma shine shugaban masu bautan dodo.
Albashirin kama.
Na'am.
Yanzu ga fastocin garin guda biyu can muna tattaunawa, in Allah ya yi yanzu.
Alhamdulillah.
Tattaunawa da su.
Allah ya saka da
Allah da zai sun fara.
Abun farin ciki, yanzu fastoci sun zo sun ba mu haɗin kai, su ma an coci biyu ne a garin su ma muna tattauna da su, su ma akwai kyauta zato za su karɓi Musulunci. A taya mu da addu'a. Kuma abun farin ciki, Malam Adam, wallahi Malam Haruna.